Yau gudumawar mu guda ɗaya ne, an gane ko, akan abin da ya shafi hawan jini. A iyayenmu da yawa suna fama da hawan jini, har wani ma ya ce maka, "Malam, ana warkewa?" Ƙwarai ma kuwa ana warkewa. Duk wanda yake da hawan jini, ba hawa yake ba, ko helicopter ne shi, ƙarshen hawa. Ga magani fi sabilillahi, insha Allahu. Mahaifiyarka ne ko mahaifi ko wani makoci ko mawaye, jini, hawan jini ya kwantar da shi, ko ya samu stroke ne, baki ya karkace, kafa baya waye waye, in Allah ya ga magani, a mana addu'a. An san ganyen ayaba ai ko? A samu ganyen ayaba. Ganyen me nace? Ayaba. A tafasa ganyen ayaba sosai, ya tafasa, a tace ruwan. In mutum ba shi da fridge, zai iya zuwa wani shago ya ce a shagon irin da ake sai da su filebo su waye, ana sai da wani gari da ake ce masa sodium. Duk maganin da ka ga ko abu an ajiye shi baya lalacewa, wannan sodium din ake sa masa. To sai mutum ya sayi sodium, ko da na ₦50 ne, in yayi galan sai ya zuba sodium din a ciki, a dinka ba wa mahaifiya ko mahaifi mai hawan jini ko ya ƙure. BP apparatus ne, sphygmomanometer kenan sunan abun, sphygmomanometer, da shi ake gwada jini. Malam Yusuf, haka ne suna abun ko? Ka san wani lokaci ana iya mantawa. Eh, to tun daga malami na a kusa, ni ma hin tambaye shi. Eh, sphygmomanometer, in an gwada ko ya kai 300 ne, shine ya ƙure. In Allah ya duk mai hawan jini da yake sha, kafin ya sha galan ya zama normal, ya saita masa jininsa da izinin Allah, kuma ba sai mutum ya ci gaba da shan maganin asibiti ba. An gane? Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Ni Allah.